Masu sauraro, Assalamu alaikum. Sunana Sadiq Muhammad Maigatari, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa, wanda aka fi sani da NDLEA reshen jihar Kano. Babu shakka wannan operation wani operation ne da aka ƙaddamar da shi a ƙarƙashin jagorancin Kwamanda Abubakar Idris Ahmad, babban jami'in wannan hukuma a nan jihar Kano. Operation ne da aka ƙaddamar da shi da niyyar kakkaɓe duk wasu masu sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi daga lunguna da titunan da suke wannan jiha ta Kano a mai albarka. Babu shakka wannan operation ba a fara shi da wasa ba, kamar yadda kuke gani a jiya an dirar ma filin wasa na Sani Abacha, wanda an yi shi ne domin yin wasanni, amma mutane suke amfani da wannan dama wajen maida wajen wajen shaye-shaye, wajen dillancin miyagun ƙwayoyi da sauran matattara ta masu aikata wasu sauran miyagun laifuka. A dirar da muka yi wannan wuri, mun samu nasarar cafke mutum 58, wanda yanzu haka bincike yana gudana a kansu don ganin an ware waɗanda suke iya shan miyagun ƙwayoyi suke domin kai su inda ya dace da su, da kuma wanda suke dillancin waɗannan miyagun ƙwayoyi su ma domin gurfanar da su a gaban kotu. Kamar yadda koyaushe yake faɗa, duk sanda waɗannan miyagun mutane ba su gaji ba, to shi ma fa ba zai gaji ba. Sannan lokaci bai ƙure musu ba da su gaggauta tuba su bar wannan gurɓatacciyar sana'a da suke yi. Idan kuma ba haka ba, babu shakka za mu damƙe su kuma za mu gurfanar da su a gaban kotu domin kotu ta yi musu hukunci daidai da laifin da suka aikata. A wannan gaɓar nake amfani da wannan dama a madadin shi Kwamanda Abubakar Idris Ahmad nake gode ma al'umma da kuma ƙara kira da cewa a ci gaba da bamu haɗin kai wajen bamu bayanan sirri da inda waɗannan mutane suke ɓuya don gudanar da wannan gurɓataccen kasuwanci na waɗannan miyagun ƙwayoyi domin kama su da kuma gurfanar da su a gaban kotu.